Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Yanzu yanzu saƙon shugaban ƙasar Nijar zuwa ga 'yan gwagwarmayar ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka wannan saƙon ya kamata duk wani ɗan ƙasar Nijar ya tsaya ya saurara a dangane da lamarin ƙasar Nijar ɗin, da a yanzu haka mai sauraro ka san cewa a yanzu haka abubuwa mabambanta suna faruwa tsakanin ƙasar Nijar da wasu ƙasashe, musamman ƙasar Benin da kuma Amerika da Faransa da kuma sauran ƙasashe. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon, domin za ka ji cikakken rahoto a dangane da labarin da za mu kawo muku da kuma cikakkun rahotannin da za mu saka muku a kan lamarin. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, yanzu yanzu saƙon gaggawa zuwa ga duk wani ɗan gwagwarmayar ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka ya kamata ya tsaya ya saurari wannan cikakken saƙon tun daga farko har ƙarshe, domin kuwa zai mai matuƙar amfani a dangane da lamarin ƙasar Nijar da kuma abubuwan da suke zuwa su faru a ƙasar Nijar ɗin, wanda mutane waɗanda suka kasance 'yan kishin ƙasar na Nijar ba sa jin daɗin abin da yake faruwa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe a dangane da lamarin. Amma muna ƙara tuna maka dai idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakken rahoton ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yau Juma'a ce, Vendredi 31 ga wata na 5, Mai, miladiya 2024. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina kira zuwa ga 'yan gwagwarmaya, 'yan gani kasheni a kan ƙasata, 'yan kishin ƙasa, waɗanda suka san matsayin ƙasarsu a cikin zukatansu. Wallahi yana da matuƙar muhimmanci mu zare damtse, mu ci gaba da kokowa domin ƙasarmu ta yi nasara, ta yi galaba, ta hau tuta ta ƙasashen duniya waɗanda ake alfahari da su. Alhamdulillah, kamar yadda kuka ga fotuna sun watsu, Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi ya yarda ya haɗa ni da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya tsare mana shi, Allah ya ƙarfafar da shi, Allah ya taimake sa akan abin da yake kawowa na gyara ga wannan ƙasa tamu ta Nijar. Wallahi wannan bawan Allah abun alfahari ne ga al'umma ƙasar Nijar. Wannan bawan Allah gurinsa ƙasar Nijar ta ɗaukaka, ta zamanto shakalla watan sallah. Allah ya haɗa mu da shi, kuma alhamdulillah mun tattauna bisa ga al'amura na harkokinmu na ƙasanmu na kishin ƙasa. Daga cikin babban abin da ya ce a gaya ma al'umma da ni kaina shine a ci gaba da zamewa wajen gwagwarmaya da wa'annan mutanen banza, azzalumai, turawan mulkin mallaka da karnan farautarsu da munafukai 'yan siyasa da karnan farautarsu Waɗanda suke so su mai da hannun agogo baya, su mai da ƙasar Nijar daga inda aka ɗauko ta. Ku zame damce, kokowa ba ta ƙare ba. Kokowan nan, matsayinmu talakawa, za mu yi ta ta ɓangare guda biyu. Na farko, addu'a. Mazanmu da matanmu, mu ci gaba da yin addu'a. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare wannan ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bunƙasar da wannan ƙasa. Yana ɗaya daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya buwayar da ƙasar Nijar. Shine addu'a 'yan Nijar ga wannan ƙasa mai albarka. Da haka ba gudu ba ja da baya, al'umma musulmi maza da mata masu kishin ƙasar Nijar, ku ci gaba da yin addu'o'i, ku ci gaba da yin addu'o'i har mu ga mun kai matsayin da muke da buƙatar mu ga ƙasar Nijar ta kai. Na biyu, wa'annan bayan Allah sun ba da rayukansu domin su ceci ƙasar Nijar, kuma suna tsaye tsayin daka domin su ci gaba da ceton ƙasar Nijar ta hanyar riƙe makami da gwagwarmaya da dukkan wani maƙiyin Allah, maƙiyin ƙasar Nijar wanda ya fuskanto ƙasar Nijar da makirci. Mu kuma mu tashi tsaye da bakunanmu, yadda karnan farauta 'yan siyasa suke ƙaryace-ƙaryace a cikin social media, suke ma wannan gwamnati mai albarka ƙarya ta CNSP da mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Ku tashi, jininku da tsokarku da yawun bakinku, ku kare wannan ƙasa taku ta Nijar. Kada ku taɓa tunanin abin da kuke yi kamar magabatanmu ba su sani ba. Wallahi sun tabbatar mini 100% duk abin da ake aikatawa a cikin ƙasar nan suna labari. Kuma gwagwarmayar da kuke yi, kokowar da kuke yi, sa'insa da kuke yi da maƙiyan Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, azzalumai, munafukai, maciya amanar ƙasar Nijar, kuma su 'yan Nijar ɗin ɗebabbun albarka waɗanda Allah ya fita da baya gare su. Wallahi shugabanni suna ganin gwagwarmayar da kuke yi talakawa. Kar ku taɓa tunanin wai kuna gwagwarmaya ba su sani ba, wallahi sun sani. Kuma ni kaina ban san da cewa sun sani ba sai da tabbatar mini da cewa duk abin da ake yi suna da labari.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoton tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda lamarin ya kasance a dangane da lamarin saƙon da aka tura zuwa 'yan ƙasar Nijar ɗin ga dukkan wani ɗan gwagwarmayan ƙasar Nijar. Na san cewa ya tsaya ya saurari wannan rahoton. Haka zalika kuma duk wani mai kishin ƙasar Nijar, na san cewa ya tsaya ya saurari cikakken bidiyon, inda yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a dangane da wannan rahoton da suka saurara. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, kai ma me za ka iya cewa akan wannan rahoton da ka saurara? Domin kuwa na san cewa kai ma dole za ka tofa albarkacin bakinka a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar. To mai sauraro, a yanzu haka muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.